Alhamdulillahi, Allah ya nuna mana wannan rana ta sallah, kuma an yi lafiya, an ƙare lafiya, ana cikin bikin wannan sallah, alhamdulillah. Kamar yadda sakataren fati ya yi bayani, na saurare shi ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillahi yau a Zamfara kowa ya san irin matsalolin da muke fama da su. Shekaran jiya sakataren gwamnati ya yi conference, ya faɗakar da al'umma irin abubuwan da jihar nan take ciki. Wasu abubuwan da muka gani, wallahi sai dai Allah kawai. Abubuwan sun ɓaci fiye da muke tunani, amma da ikon Allah duk wa'annan matsaloli za mu shawo kansu insha Allah. Maganar tsaro, kamar yadda kullum muka umma muna nan a kai, ba abin da muka fasa sai abin da ya gaba insha Allah. Matsalar ilimi kusan ita ce abu na biyu wanda ya addabe mu a wannan jiha tamu. Yau a Najeriya idan ana maganar ilimi, kusan mu ne na ƙarshe. Amma da ikon Allah abubuwa za su canza. Kamar yadda aka sani ne, yau NECO tana bin mu biliyan 1.400, biliyan 1.400, wanda da ba mu yi wani tunani ba da kusan yaranmu ba za su rubuta wannan jarabawa ba, wadda za a fara cikin watan gobe da ikon Allah, jibi Monday za a fara. Kun san matsalar ruwa da ke addaban mu a cikin garin Gusau da kewaye. To alhamdulillahi muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa al'umma sun samu ruwan sha a wannan jiha tamu. Ba kuma wai za mu tsaya nan Gusau kaɗai ba, a'a, duka ƙananan hukumomin nan 14 insha Allahu ba da daɗewa ba za su samu ruwan sha. Magana ilimi da sakatare magana da kuma mata da muka gani a kan hanya, wannan gaskiya ne, abu ne wanda sai mun tashi tsaye. Amma ina tabbatar maka cewa ko shekaran jiya kafin mu je hutu, abin da muka tattauna shine kan maganar ilimin mata. Akwai wani program da ake ce ma Agile, wanda tallahi ne daga ƙasashen waje wanda sukan ba al'umma ko kuma jihohi daban-daban. To alhamdulillahi akwai kuɗin da ya kamata mu bayar, su ma na ba da umarnin cewa a biya wannan kuɗi don mu samu wannan tallafi. Nan ba daɗewa kaɗan ba, bayan an koma hutun sallar nan, akwai makarantu daban-daban a jihar nan wanda duk za mu taɓa su, za mu yi masu abin da ya kamata insha Allah. Su ma zuwa da na yi Abuja jiya da daddare aka aika min da approval na wannan kuɗi, su ma kusan tallafi ne wanda za mu gyara makarantunmu insha Allah. Maganar kiwon lafiya, na je Abuja kusan kwana 5 da suka wuce. Abin da na samu ban ji daɗi ba. Ina ganin da yawan ku kun ganni tare da Bill Gates da Aliko Dangote. To a lokacin nan gaskiya an riga an cire Zamfara duk cikin wani harkar da za su. Sun ce sun gaji, duk abubuwan da taimakon da suke bayarwa babu abin da suka gani a ƙasa. Sun gaya min akan cewa akwai lokacin da suka ba da kuɗi a ɗauki ma'aikata na makaranta, a ɗauki ma'aikata na wajen kiwon lafiya, amma ba a yi ba. Akwai kuɗaɗe da yawa wanda aka bayar na asibitoci, yadda za a farfaɗo da asibitocinmu, su ma babu abin da suka yi. Yau duk a Najeriya Abin kunya shine daga Zamfara sai Sokoto kawai ke da polio a duk Najeriya. Suka ce to gaskiya su sun gaji, Zamfara sun riga sun yafe. Sai da na je da irin dangantakar da muke da su da kuma sanin cewa ni ba zan yi wasa da irin wannan abubuwan ba, muka tattauna, na ba da haƙuri, kuma na tabbatar masu cewa duk tallafin da za su bayar, da ikon Allah zai je inda ya kamata, kuma na yi masu wannan alƙawari. Haka wajen fannin kiwon lafiya, su ma na tabbatar musu cewa a shirye muke da mu yi duk abin da suke so na taimaka ma al'ummar jihar Zamfara wajen kiwon lafiya. Wato abubuwan suna da yawa. Wasu abubuwan ma ba ma in ma ka faɗe su ma za a ga wataƙila baka da hankali, amma in ka gani za ka san cewa eh, da gaske ne abubuwan nan. Kusan komi a jihar nan ya taɓarɓare. Saboda haka muna nan ba za mu yi bacci, kamar yadda kullum nakan faɗa cewa sai mun shawo kan wa'annan matsaloli da muke fuskanta a wannan jiha namu in Allah ya yarda. Saboda haka ina son amfani da wannan dama na ƙara kira ga al'umma da ku kuma da kuke nan da kuke hulɗa da al'umma, a faɗakar da kan mutane bisa irin halin da wannan jiha take. Ba wai yanzu a zo a dinga rabon kuɗi ba ne ba. Ina ga duk Najeriya in dai maganar rabon kuɗi ne, yau da kowa miloniya ne a jihar Zamfara, don mun fi kowa raba kuɗi. Amma ina suke zuwa? Babu. To amma yau aka yi gyaran nan, aka ce cewa yau ɗan talaka zai iya makaranta, talaka zai iya zuwa asibiti, talaka ya samu tsaro, talaka an ba shi tallafi yanda zai sana'a ya dogara da kanshi, duk abubuwan da za su canza. Saboda muna cizawa ko muna hurawa. Saboda haka sai a ƙara ba al'umma haƙuri kuma a faɗakar da su irin halin da jihar take ciki. Ba za mu ci gaba da wannan abubuwan da ake ba. Kullum sai a ce wai mu da ba haka muke ba. To ai da ba haka muka shi kai mu inda muke. Idan za mu ci gaba da daɗin daɗin, to ba za mu kai inda za mu kai ba. Saboda haka dole ne yanzu a samu canji. A shirye muke da ikon Allah mu kawo canji a wannan jiha tamu, canji ko mai albarka wanda kowa zai yi farin ciki. Saboda haka ina godiya da wannan ziyara da aka kawo ta barka da sallah, da fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Assalamu alaikum.